Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Mahaɗin Rayuwata, wanda ni Sharihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da ranar mun ɗora. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. In ba ku manta ba, a babin da ya gabata muna kan karanto muku tarihin El Mansur. To inda za mu ci gaba da karanto muku shi. Sun yi karatunsu shi da Abbas cikin nutsuwa domin dukkansu suna da ilimin addini, ba su yi shashanci ba. Duk kuwa da matan da ke kawo musu hari, musamman ma El Mansur wanda ke da farin jinin 'yan mata, haka suke kawo masu tallan kansu, ko kallo ba su ishe su ba balle ya kula su. Haka suka kammala digirinsu har zuwa matakin masters cikin kwanciyar hankali, suka dawo gida Najeriya da sakamako mai kyawu. Ba su wani daɗe da dawowa ba suka fara aikinsu a kamfanin Daɗin El Mansur. Kasancewar dukkansu business suka karanta. Babban kamfani ne wanda yake Kaduna, suna ƙera kayan furnitures da electronics. Babban kamfani ne suke da rassa da yawa a gida Najeriya da ƙasar waje. El Mansur ne director, shi kuma Abbas manager. Har yanzu dukkansu ba su yi aure ba. Sai dai Abbas an sa ranar bikinsa da wata budurwarsa Salima, 'yar Badukku ce, tana karatu a Poly. Suna son juna sosai. A Malali suke tagwayen gidajensu, gininsu iri ɗaya, komai ɗaya. Wannan gidan yana kallon wancan ginin, ya yi tsari sosai. Su kansu yanzu masu kuɗin kansu ne domin duk wata albashinsu mai tsoka Daddy ke ba su. A yanzu haka sun haɗa hannu sun gina wata ma'aikata da suka zuba ma'aikata sosai kuma suke samun alkhairi daga ma'aikatan nasu. Momi Asibi ta sha yi masa tallar 'yan mata ya aura, amma shi ba sa tsarinsa. A yanzu burin Daddy bai wuce ganin El Mansur ya yi aure ba, ya ga 'yan jikokinsa. Yana yawan yi masa maganar aure. Ita kanta Momi tana yawan sa Daddy ya masa maganar aure. Burinta ya auri ɗaya daga cikin 'yan matan da take kawo masa, domin tuni suka haɗa baki da an yi auren su ga bayansa. Sanadiyyar haɗuwarsa da Amira, wata rana ne ya dawo daga ofis, danja ta tsayar da su, kamar an ce ya juya ya hange ta. Sanye da yunifom na Islamiyya, kallo ɗaya mata ya ji ta shiga zuciyarsa, irin matar da yake so ya aura kenan, mai tarbiyya da nutsuwa. Gefe ya samu ya yi fakin, sannan ya fito ya dinga binta a baya har ya gidan da ta shiga. Ajiyar zuciya ya yi a ransa yana faɗin ya sami mata. Bincike ya yi sosai a kan Amira, sannan ya koma mota ya nufi gurin abokinsa Abbas. Bayan ya isa ya kalle sa cike da fara'a. Abbas ya ce, "Lafiya ko abokina? Yau na lura kana cikin farin ciki da annashuwa." El Mansur ya ce, "Kai dai bari kawai abokina, yau na yi kamo ne mai kyau. Yau na yi gamo ne mai kyau." "Gamo kuma?" Abbas ya tambaye sa. "Eh mana, domin na sami matar aure a yau." Cikin farin ciki Abbas ya ce, "To alhamdulillah abokina, a ina take?" Cikin murmushi ya ce, "Ka bari abokina, zan kai ka ganta." Haka aka yi. Washe gari da ya daidaici lokacin an taso su Islamiyya, ya ɗauki Abbas suka tafi. Ai kuwa sun ci sa'a, lokacin ta fito kuwa ya nuna masa ita. Buɗe baki Abbas ya yi cike da mamaki ya ce, "Ba dai waccan 'yar ficiciyar yarinyar ba kake nuna min?" Ya ce, "Ita mana, don Allah ba mu dace ba?" "Haba abokina, yarinyar can ai ta ƙanƙanta da yawa. Na sha wallahi zan ga wata uwar mata ne, babban mace, sai ka nuna min wannan yarinyar, ai ta yi ƙarama da yawa." Ɗaure fuska El Mansur ya ce, "Haba abokina, me ya haka ne? Ni fa na kawo ka ne don ka samun albarka, ba ka dinga maganar da bata dace ba." "To Allah ya baka haƙuri, me ya sunanta?" Cewar Abbas. Ya ce, "Ko kai fa yanzu na ji batu. Sunanta Hauwa'u, amma ana kiranta Amira." Ya ce, "Da kyau, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi." Ya amsa da amin. Ni na san ma Amira alkhairi ce a gare ni. Sai da ta wuce gida sannan ya ja mota suka wuce. Haka kullum El Mansur yake zuwa gurin idan ya daidaici an taso su daga Islamiyya. Sai ya ga wucewarta sannan zai wuce. Kullum abin ya zama masa ƙa'ida ne sai ya je, idan bai ganta ba ba shi da kwanciyar hankali, duk da bai taɓa mata magana ba, wataran shi kaɗai, wataran kuma tare da Abbas. Har zuwa lokacin da ya tare ta ya mata magana.
Da sallama ya shiga cikin katafaren falon da ya sha kayan alatu na zamani. Momi Asibi zaune ita da 'yan mata biyu, ganin yana niyyar haurawa sama ta ce, "El Mansur." Tsayawa ya yi tare da juyowa ya ce, "Na'am Momi." "Zo nan, ina so magana da kai." A hankali ya dawo domin duk da cewa Momi ba a ta haife sa ba, sosai yake mata biyayya. 'Yan mata biyun da ke zaune kusa da Momi sai wani jujjuyawa idanuwa suke da yauƙi da karairaya, ko kallo ba su ise shi ba. Ta ce, "Ga Rahina nan ta zo ku gaisa, domin ta nemi ka gama magana da Alhaji, har kuɗin aurenka an kai gidansu, tunda kai mun ga baka niyyar auren. Mu kuma ba zai yiwu mu zuba maka idanuwa ba, kamar yadda ka sani Rahina ya ce ga ƙanwata Hajiya Salame wacce muka fito ciki guda da ita." Tunda ta fara maganar kansa yake ƙasa, wai shi zai auri Rahina, yarinyar da bata da kamun kai, ya san halinta sarai, 'yar shagwaɓa ce ta ƙarshe, sam bata ganin girman na sama da ita, ta raina mutane, ga rawar kai da rashin tarbiyya. A hankali ya dago fuska ya kalli Rahina wacce tun da ya shigo take kallon sa, fuskar ta ɗauke da murmushi, tana matuƙar son El Mansur sosai. Matsalarta da shi miskilanci, balle ko magana ba ta taɓa shiga tsakaninsu ba. Ya kalli Momi Asibi ya ce, "Kin gama ne Momi?" "Momi, ina son zan ga Daɗi ne." Ji ta yi kamar ta shaƙe sa ya mutu ta huta. Amma yaron nan ya iya rashin mutunci da wulaƙanci. Magana ta masa, amma saboda rashin bawa maganar tata muhimmanci shine zai ce haka. Yaro man kaza, idan ya san wata bai san wata ba, ta faɗa a zuciyarta kafin ta ce, "Na gama, amma idan ka fito tana jiran ka gaisa." Bai ce mata komai ba ya tashi ya wuce sama. A falo ya tadda Daɗi kishingiɗe a kan lallausan filo yana shan inibi. El Mansur ya zube a gabansa yana gaishe sa, janyo sa ya yi kusa da shi yana amsawa cikin fara'a. Magana sosai suka yi akan kamfaninsu da hanyoyin da za su samu ci gaba. Sannan suka yi muhimman tsare-tsare. Bayan sun gama tattaunawa Daɗi ya ce, "Daman kuwa ina neman ka akan wata magana." Sosai ƙirjin El Mansur ya buga, ya daure ya ce, "Ina jin ka Daɗi." Ya ce, "Daman mominka ce ta samo maka matar aure, tunda kai ka tsaya ruwan ido. Na so in sanar maka tun kafin a je neman maka yarinya, amma ta ce na barka sai an dawo. Sanin halinka za ka iya hanawa ya sa na amince da hakan, domin ta sha kawo maka mata kana ƙoshewa. Wannan dai ta gida ce da shi na ce 'yar wajen Alhaji Nasiru, mun gama magana da iyayenta. Wata 2 kawai aka sa bikin rana wata 2 kawai aka sa bikin, rana ɗaya za a yi da naka da na Abbas." Tun da Daɗi ya fara maganar ƙirjinsa yake bugawa, kansa ya masa wani mugun nauyi kamar an ɗaura masa gungumemen dutse. Ƙasa ya yi da kansa cikin matuƙar damuwa. Maganar Momi ya tabbata kenan. Da bai ɗauki maganar da muhimmanci ba, sai ga shi Daɗi ya sanar da shi. Daɗi ya katse masa tunani ta hanyar cewa, "Ina matuƙar mamakin yadda idan aka maka maganar aure ranka ke ɓaci haka. Babana, ko dai baka da lafiya ne?" Da sauri ya ɗago kai yana kallon Daɗi tare da girgiza kai ya ce, "Daɗi, lafiya ta ƙalau. Kai dai sanar mini gaskiya, babana, idan baka da lafiya sai a nema maka magani da gaggawa. Ni mahaifinka ne Mansur, baka da kamata a yanzu, kar ka ji nauyi ko kunyar sanar da ni damuwarka, domin ni ma kai nake sanarwa tawa. Ni mahaifinka ne kuma abokinka, amininka, haka nake kallon ka." Ajiyar numfashi ya ce, "Daɗi, bana da wata damuwa, sannan lafiya ta ƙalau. Kawai dai ina ganin da za ku haƙura har zuwa lokacin da zan kawo zaɓina da zai fi. Yanzu haka akwai yarinyar da nake nema, dama nake jira iyayenta su bani sai na sanar maka. Ai namiji mijin mace huɗu ce." Daɗi ya kaɗe shi sannan ya cigaba da cewa, "Kar ka sa damuwa a ranka babana, tunda mun riga mun gama magana ba za ka mai da ni ƙaramin mutum ba. Daga baya idan ka kawo wacce kake so zan baka goyon baya." Ƙasa ya yi da kai cikin girmamawa ya ce, "Shikenan Daɗi, Allah ya ƙara maka lafiya, na gode." "Babu komai, Allah ya maka albarka," ya amsa da amin. Tare da miƙewa ya masa sallama ya fita. Momi kuwa lokacin da El Mansur ya wuce tsaki ta ja ta ce, "Wallahi mun kusan maganin kaɗan rainin hankali." Rahina ta ce, "Momi, gani ne ya ƙara wani kyau." Zaliha ƙanwar Rahina ce ta ce, "Ai wallahi ta ko'ina yaya El Mansur ya yi na zuwa ko'ina ne." Momi ta ce, "Dalla can ku rufa min baki, kyawun banza da wofi." Ta kalli Rahina ta ce, "Ba za mu aura miki shi ba ne ba domin ki dinga kallon kyawunsa.
Kin san dai yadda muka yi da uwarki, burinmu mu ga bayansa ne mu ci dukiyarsa. Idan kuwa za ki dinga duba wannan, wata rana za ki iya cewa son sa kike, abin da ba ma fata har abada. Rahina kallon Momi ta yi da sauri a ran ta ce, idan son El Mansur ne sai dai kar kuma a kuma, domin tuni nake cikin tafkin sansa. Idan kuwa har ni ma zai so ni yadda nake sansa za ku sha mamaki. Dan fa Momi ta dinga mata huɗubar tsiya tana sauraron ta cike da ganewa. Ganin yana saukowa ya sa su yin shiru, shi kuwa ko kallon su bai yi ba ya nufi hanyar fita. Da sauri ta zunguri Rahina ta tashi ta bi bayansa. Yana niyyar shiga mota ya ji tana kiran sunansa. Yaya Mansur. Tsayawa ya yi ba tare da ya juyo ba har ta ƙaraso kusa da shi. Cikin fara'a ta ce, ina wuni Yaya El Mansur? Lafiya, ya ce a taƙaice. Shiru ya biyo bayan hakan har na ɗan wani lokaci don dukkansu sun kasa magana. Ita Rahina tana son masa magana amma ganin yadda ya tsare gida ya sa ya sake mata ƙwarjini ta kasa magana. Shi kuwa wani irin haushinta yake ji, wai a rasa wacce za a liƙa masa sai wannan mara tarbiyyar. Ba ta cikin tsarin macen da yake so ko kaɗan, ba wai don ba ta da kyau ba, don Rahina fara ce sol, tana da jiki amma ba can ba, ba ta cika tsayi ba, sannan ba guntuwa ba ce ba. Akwai hanci ba laifi, tana da kyawunta iya nata, sai dai bata masa ba sam saboda rashin kamun kanta ga shegen surutu. Kasa daurewa ta yi domin ita idan za ta biye masa sai su kwana a haka, ta ce, Yaya El Mansur, na ji daɗin haɗin da iyayenmu suka yi kuma na amince 100% na ba su goyon baya. Kai ma ina fatan za ka ba da kai bori ya hau. Haushi sosai ta sake bashi ya ce, ni kuma ba na farin ciki da hakan. Yana gama faɗa har shige mota tare da fuskarta da gudu. Allah ya sa mai gadi tuni ya wangale gate. Binsa ta yi da kallo saboda takaicin abin da ya mata. Ita da maza ke so maza ke rububi tana yaƙice su, ita ce abin wulaƙantawa a gurinsa. A fili ta furta, ka ci sa'ar ina ƙaunar ka El Mansur, amma da sai ka ga ramuwar gayya wacce ta fi ta gayya zafi. Sa'ar ka guda zuciyata ba za ta lamunci in yi maka hakan ba. Ina son ka El Mansur. Ta tsare shi kiran ta ƙara sai kiran sunan nasa cikin tsananin jigata da sha'awa. Lumshe mayin idanuwanta ta yi waɗanda tuni suka sauya launi zuwa ja saboda tsabar jaraba. Ko da sunansa kawai ta kira sai ta tsinci kanta cikin matsanancin jigata sosai take muradinsa, balle idan ta gansa jikinta har rawa yake. Saboda ji take kamar ta kama shi ta ƙanƙame. Huci ta furzar mai zafi kafin ta yi wani shu'umin murmushi ta koma ciki. Tana shiga Momi Asibi ta ce, me ya ce miki? Fatan dai kun daidaita, domin boka ya ce da zarar kun haɗu ya ganki zai rikice. Zaunawa ta yi tare da cewa, kayya, to dai gaskiya bai yi ba domin wucewarsa ma ya bar ni tsaye. Momi ta ja a shari'a, na rasa me yasa magani bai cin yaron nan, amma idan ya san wata, ai bai san wata ba, ni na san yadda zan yi wallahi, ko ya so ko kar ya so sai ya so ki, kuma sai ya saki jiki da ke yadda za mu samu cikar burinmu a kansa. Zaliha ta ce, ki yi magana a hankali Momi, kar Daɗi ya jiyo ki. Ta kalli samansu ta ce, na san ma ba zai je ni ba, yana can kallon labarai a TV, aikinsa kenan sai karanta jarida. Haka suka ci gaba da ƙulla makircinsu kafin su Rahina su yi mata sallama su bar gidan. El Mansur kuwa gidansa Abbas ya nufa. Bayan ya yi fakin ya fito ya nufi fat ɗin Abbas, bai iske shi a falo ba, don haka kai tsaye bedroom ɗinsa ya wuce. Zaune iske shi yana saka takalmi da alama fita zai yi. Abokina, ina shirin zuwa gurinka sai gashi ka zo. Firij ya buɗe ya fito da ruwa faro ya buɗe murfin baki ya kafa ya daddaka ya sha fiye da rabi sannan ya rufe ya ajiye shauran gabansa. Zaunawa ya yi kusa da Abbas ya kalle sa ya ce, abokina, ina cikin matsala. Da mamaki ya kalle sa, matsala kuma? Ƙwarai kuwa. To kaman bayani yadda zan gane. Ya sauke numfashi tare da ɓata rai ya ce, Momi ce ta haɗa ni da ɗiyar ƙanwarta. Kamar ya? Ban gane ba. Kenan ya kwashe komai ya sanar masa yadda suka yi da Momi da kuma Daɗi har biyo shi da Rahina ta yi. Cikin takaici Abbas ya ce, kai amma Momi ta iya yawa, yanzu ta rasa wacce za ta haɗa kai ta sai Rahina, wannan yariyar da ba ta da kunya. Anya ma ba da bin maza kuwa? Cikin takaici El Mansur ya ce, Cire anya ma a ciki. Yarinyar da har mahaifinta korar ta yi wani lokaci saboda yawon dare, gidanmu fa ta dawo da zama, sai da Daɗi ya je ya ba da haƙuri sannan ta koma. Abbas ya ce, kuma shi ne Momi take son ta haɗa ku, Daɗi kuma ya amince ta zama uwar 'ya'yanka. Wani dogon tsaki ya ja, uwar 'ya'yan wa? Allah ya kyauta, wallahi ba zan iya haɗa makwanci ɗaya da yarinyar nan ba, bare har a je ga wasu yara yadda za su haɗa auren nan nasu, haka za su zo da kansu su raba shi. Abbas ya ce, a'a abokina, kar fa a yi auren nan ka zo kana cutar 'yar mutane, maganin kar a yi to kar a fara. To ya kake so na yi Abbas? Kana jin dai yadda na sanar maka abin da Daɗi ya ce. To ka yi dai ta addu'a Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, ni ma zan taya ka abokina. Ya kuma batun gimbiyar taka Amira? Wani murmushi El Mansur ya ce, har ka sa na ji wani sanyi a zuciyata. Sunan Amira kawai idan na je yana sa ni farin ciki. Allah ya bani Amira. Amin abokina. El Mansur ya ci gaba da cewa, da na so in je in ganta yau amma na fasa, ina so in ɗan ɓata lokaci kafin na je. Na yi tunani sosai a kaina, Allah ya sa dai ta amince tana so na. Amin, ni ma ka tashi ka raka ni in ga sarauniyar tawa. Miƙewa El Mansur ya ce, mu je sarakan soyayya. Abbas ya ce, har mun kai taka da Amira, har mun kai taka da Amira ne ko kuwa taka da uwar gida Rahina? Ya idda magana cike da tsokana, dukan wasa El Mansur ya kai masa ya goce, da haka suka isa mota. Yau sati guda kenan da zuwan El Mansur gurin Amira kuma bai sake dawowa ba. Amira ta yi juyi akan kujerar anti, a kullum sai ta yi tunaninsa. Burinta bai wuce ya zo ta gansa ba, ta sanar masa ta amince tana son sa. Me yasa ya ƙi dawowa? Tambayar da take wa kanta kenan a kullum kimanin mako gudan nan. Ko baya da lafiya ne? Wata zuciya ta sanar mata sosai gabanta ta fara ta ce a fili, Allah ya sa dai lafiyarsa ƙalau. Haka ta wuni ranar cikin rashin sukuni. Anna hakiran da ta yi ta tambaye ta lafiya, domin lura da ta yi a 'yan kwanakin nan ba ta cikin sukuni. Wai ni Amira lafiyar ki kuwa? Na lura da ke san kwanakin nan ba kya cikin walwala. Ƙasa ta yi da kanta ba ta iya magana ba, amma sai ji ta yi bakinta na furta, Anna babu abin da ke damuna. Ƙura mata ido ta yi, kin tabbata? Gyaɗa mata kai ta yi, eh, don idan na yi magana mai tsawo hawayen da don idan ta yi magana mai tsawo hawayen da take ɓoyewa sai sun zubo. Ce to, je ki ci gaba da aikinki. Jiki a sanyaye na bar gurin na je na ci gaba da wankin da nake kayan sukul da na islamiyya. Zuciyata cike da tunanin El Mansur. Ni kaina ina mamakin yadda lokaci ɗaya shige min zuciya. Na yadda da shi, na aminta da shi, ko don goyon bayan da anti ke bani ne? Oho. Anna kuwa bi na ta yi da kallo tana mamakin yadda na ƙara sanyi, ta san da daman ba mai hayaniya ba ce, amma shiru-shiru na a 'yan kwanakin nan ya yi yawa. Ta fi zaton ko tsakanina da 'yan uwana 'yan uba, don ta san rashin jituwar da ke tsakaninmu. Washe gari a boko Zaliha Nasir ta kawo wa 'yan ajinmu cingam da biskit da siminti wai na sa ranar bikin yayarta. Ni ce kawai bata ba mawa ba, don har ni sai bata bawa. Sai labari take bawa 'yan class musamman 'yan group ɗinta cewar mijin da yayarta za ta aura ya haɗu ga kuɗi da ilimi. Da aka yi break muna zaune da Nusaiba ta ce, ni wallahi Zalihan nan haushi take bani. To don yayanta za ta auri kyakkyawa me nata na faɗa, sai ka ce a kansu aka fara auren mai ilimi da arziki. Wallahi ta bani haushi, sai wani hura hanci take ko ita ce za ta aure sa sai haka. Kawai na ce don ko magana ba na son yi. Tunanina gaba ɗaya da hankalina na ga masoyina El Mansur. Jin abin da Nusaiba ke cewa ya sa na dawo da hankalina gare ta. Amira, wani ne ya ce yana so na. Amira, wani ne ya ce yana so na, abokin yayana ne Shahid. Ni gani nake ban isa a ce na fara zance ba balle wata soyayya. Duka duka shekarun nawa nawa suke, gashi daman 'yan gidanmu sai sun yi karatu mai zurfi suke aure. Har yanzu fa babbar yayanmu bata yi aure ba. Abbanmu ya ce sai ta kammala karatunta fa ta fara aiki tukun. Ni wallahi na rasa me zan ce wa Shahid ya rabu da ni. Kallonta nake sosai kamar in ba ta labarin nawa saurayin, sai kuma na fasa na ce addu'a za ki yi sannan ki sanar masa ra'ayin mahaifinku. Ta ce ya san komai fa Amira, abokin yayana ne, wuni yake gidanmu sai dai idan suna makaranta don shi ma karatu yake. Na ce da sauƙi kenan tunda na gida ne, me Tunda na gida ne, kin ga zai iya jiran ki kenan har ki kammala karatun naki. Ta ce, "Rabu da shi kawai Amira, ni wallahi bai min ba." Haka dai muka ci gaba da hirar mu har aka koma class. Da aka tashi direban su ya ɗauke ni ya sauke ni a ƙofar gidanmu kamar kullum. Nusaiba ta kalle ta ce, "Dan Allah ki gaishe min da Yaya Bashir da kyau." Na ce zai ji, amma shi ɗaya ke gaisarwa. Ta ce, To da Anna da anti, amma gaisuwarsa ta fi yawa. Murmushi ne tare da sauka daga motar na ce, "Shikenan, za su ji, sai mun haɗu tomorrow." To, ta amsa, direban sai ya ja da suka wuce. Ina shiga gida ina tunanin wannan abu, shi kansa Yaya Bashir kullum sai ya ce na gaishe masa da Nusi baby. Haka ita ma idan kuwa ta shigo gidanmu ta iske sa ta fara ɓoyewa kenan, wai kunyarsa take ji. Na rasa dalilin wannan abu, shi ko ya bi ta har ɗaki ya dinga janta da hira. Ina shiga ciki muka ci karo da Sadiya, tana ganin ni ce ta hau surfa min zagi ta uwa ta uba, ta ci kwalata tana zagi na. Yaran gida kuwa tuni suka taru suna kallon mu. Iyaye ma duk suka fito. Sadiya ta ce wallahi wallahi Sadiya, Sadiqa ta ce wallahi Sadiya ke mata dukan tsiya tunda ba ta da mutunci. Ba ta ga tana zuwa makarantar masu kuɗi ba, dole ta yi wa mutane iskanci. Sadiya na jin zigin da Sadiqa ta mata da ta ja hijabi na tun daga sama sai da ta ture sa ta sa a raina ya sai da ta ture sa ƙasa, raina ya ɓaci ƙwarai da gaske. Yaya da Inna cewa suke, "Kin yi daidai yarinya, an yi gadon munafurci irin na uwarsu." Hawaye ne ya fara zubo min saboda takaici. Anna na jin su tana aikinta, ko ɗagowa bata yi bare ka gane tana sauraron su. Maryam yaya ta ce ta ja Sadiya da ƙarfi, nan fa suka fara kokawa. Faɗi take, "Don kun ganta shiru-shiru ba ta kula ku shine komai kuka kwaso kanta, to wallahi ba ku isa ba." Ai kuwa dukan Sadiya take sai dai ta mata liƙif don Maryam ba dai ƙarfi ba. Sadiqa ta ce, "Wannan ai zalunci ne." Ita ma ta shigar wa Sadiya. Maryam ta jefar da Sadiya wacce duk jikinta ya saki saboda wuya, ta damƙo wuyan Sadiqa ta fara jibga. Inna da Yaya ganin Maryam ta dage tana bugun yaransu ya sa suka fara zaginta, ita ma ta fara mayar musu da martani domin san ba ta da mutunci in dai akan gaskiyarta ne. Shi yasa in dai tana gidan ba sa takala ta da faɗa sai sun ga bata nan, domin daga su har iyayensu ba ta bari. Sai da Anna ta tsawatar mata sannan ta yi shiru. Anna ta ce, "Maryam, ban san rashin kunya, su ɗin ba iyayenki ba ne ba?" Da sauri Inna ta ce, "A'a, ba mu muka haifi fitsararriya ba." Maryam ta ce, "Ga manyan fitsararru nan ai kun haifa." Anna ta ce, "Maryam, wuce ki bar gurin nan." Hannuna ta kama muka nufi ɗaki, tana min masifa, "Wawuya kawai, ki tsaya su yi ta miki rashin mutunci kina rabuwa da su, ke ga mai haƙuri ki tsaya ana cutar ki." Bayan mun shiga ciki ta sake kallona ta ce, To jama'a, a nan za mu dakata.